الرحيم. سبح اسم ربك الأعلي الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج
Wa idza quri'a al-Qur'anu Saurara.
فجعله غثاء.
Saurara.
نعم.
Da Allah, kwanakin nan kuna nema ku koyi wani hali wanda ba a san ku da shi ba. Hayaniya sai ka ce kasuwa. Ai ba surutu ya kawo ku ba, sauraro ya kawo ku. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلي الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرء فجعله غثاء نحوي. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تذكي وذكر اسم ربه فصلي. بل توسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي. إن هذا لفي الصحف الأولي صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Bismillah.
يا رب صل على
الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Juma'a, 6 ga watan uku, miladi na 2026, karatu na 20. Ana cikin kismi na biyu, babi na ɗaya, farkon fasali na uku.
Zan yi tambaya. Yaushe saukanmu za ta kama ne? 30 mana, ai ita ce.
Litinin.
Litinin ko?
Na.
Litinin ta sama.
Na.
Oh, Allah ya kawo mu.
Allah akbar.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
الحمد لله، الحمد لله على نعمه وعلى مننه وعلى كرمه وعلى فضله.
الحمد لله.
الحمد لله المحمود على أفعاله. الحمد لله المحمود على صفاته. الحمد لله المحمود على ذاته. الحمد لله المحمود على مخلوقاته. الحمد له في البدء والأخرى، في الآخرة والأولى. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, godiya ta dawoma gare shi, salati da salami su dawoma ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Kamar yau Allah ya mana ni'ima da ganin farkon wannan karatu mai albarka, kuma yanzu gashi alhamdulillah tafiya ta gangaro, muna jiyo ƙanshin hatamar wannan karatu. Daga ina sanar da 'yan uwa Muhammadawa na kusa da na nesa cewa insha Allah ta'ala za mu yi hatamar wannan karatu na bana Litinin ta sama. Za ta zama nawa ga wata kenan? Ga wani watan? 27 ga March. Eh? To 20 Ramadan ne 27 a wani lissafin tukuna? A na gani ko ko na shaci faɗi? 16 ga me?
Ga watan uku.
16 ga March. 26 ga Ramadanu. Insha Allah ta'ala. Eh. Akan Allah yadda za mu sauka wannan karatu mai albarka a ranar Litinin ta sama, wacce take kasancewa insha Allahu 26 ga Ramadanu kuma 16 ga watan March, watan uku. Allah ya kai mu lokacin lami lafiya, Allah ya nuna mana, Allah ya sa da mu za a yi irin karmici da falala da Allah Ubangiji ka saba mana ita a wannan rana. Allah ka ninninka mana alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Masoya da za su zo na kusa da na nesa, Allah kawo kowa lafiya, mai lafiya kuma kowa ya koma mahallinsa lafiya, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan karatu hidima ce muke judul muqilli a halar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. In akwai abin da yake na daidaito, Allah ka karɓa. Allah ka sa a mizanin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ka sa a mizanin magabata. Abin da kuma muka yi kuskure wanda shine mafi yawa, to Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin, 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 amin.
Faslun.
Wannan fasali kenan. Kuma kafin mu tsandama cikin fasalin, A gajeriyar dajiya game da karatun jiya.
Na'am. Allah ya gafarta.
Mun cika sashi da waɗannan ayoyi masu albarka inda Ubangiji ya labarta labarin abin da ya faru tsakanin Sayyidina Khadiru da Sayyidina Musa alaihi wassalatu wassalam. Na yi muku matashiya jiya, nake cewa na rantse muku da Allah har sau biyu, nake cewa kun ga kissan nan ta Sayyidina Khadiru da Sayyidina Musa, da a ce bata zo Alƙur'ani ba, da a hadisin ma'aikin Allah ta zo, wallahi ba na raba ɗaya biyu, mutanen yau irin tsagirancinsu da gangancinsu, wallahi sai sun ƙaryata cewa za a yi tatsuniya ce. Za a bi waɗannan abubuwa na ban mamaki, musamman wajen kashe yaron nan da Sayyidina Khadiru ya yi. Za a riƙi wannan ta zama wata maƙarfafa da za a muzanta abin, a munana shi, a aibata shi, a yi duk jafa'in da ake so a yi a kai. To amma kuma sai gashi labarin ba a hadisi ya zo ba, a ƙur'ani ya zo, bayan da za a yi da shi. To matashiya ta biyu da zan jona a jikin waccan mas'alar zancen sanin gaibu. Sanin gaibu, duk inda aka ji Allah ya kore sanin gaibu, ba bisa idlaki Allah yake nufin kore sanin gaibi ga baran waninsa ba. Wato duk wanda Allah bai sanar da shi gaibu ba, ta yanda za a yi san gaibu ba, zai san gaibu ba muddin Allah bai sanar da shi ba.
Duk inda ka ji Allah ya ce, kamar inda yake faɗa, qul la ya'lamul ghaiba man fis samawati wal ardi illa Allah. Ba gaba ɗaya Allah yake nufin cewa a duk daga sammai har sai ba wanda zai iya sanin gaibu ba. A duk wanda daga sama har ƙasa in ba Allah ne ya sanar da bawa gaibu ba, ba yanda za a yi bawan ya san gaibu. Saboda in ba kai wannan taka tsantsan ɗin ba, to za ka ƙaryata Alƙur'ani da Alƙur'ani ne. Tunda in ka kore baki ɗaya, to kuma wasu ayoyin kuma sun tabbatar da kuma cewa yana sanarwa ɗin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasul. Haka waccan ta kore cewa bayi ba sa sanin gaibu, wannan kuma ta ce a daga bayin akwai waɗanda yake sanarwa gaibun. Haka me in ka ji Allah ya kore, me yake nufi kenan? Wato ya kore shi a haƙƙin wanda duk Allah bai san da shi gaibu ba. Wato ba mai sanin gaibu sai da sanarwar Allah. Duk inda ka ji an ce ba a sanin gaibu ko ba mai sanin gaibu, wato sai da sanarwar Allah tabaraka ta'ala. Kaga a irin wannan ne yanzu wannan labarin da Allah ya ba mu na Sayyidina Khadir. Yanzu abubuwan nan da Sayyidina Khadiru ya san su, inda yake faɗa hadha firaqu baini wa bainaka sa'unabbi'uka bitawili ma lam tastati alaihi sabra amma as-safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ta ina ya san wannan? Yaya ya san suwaye ma mamallaka jirgin ruwa? Kuma yaya ya san cewa a can gaba in sun je gaba akwai wannan sarki azzalimi da yake kwacen jiragen ruwa in dai lafiya lau suke? Ta yaya ya san haka? Allah ne sanar da shi. Kafin a sanar da shi, ya sunan wannan abin a tare da shi? Gaibu.
Na'am.
Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Kaga na farko kenan, wanda na farkon abubuwa ne a ƙunshi a ciki. Ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini, yana kallon yaron, ya aka yi san iyayensa, ya aka yi san iyayensa muminai ne ko kafirai ne, har ya san cewa muminai ne. Sannan ya aka yi san cewa in aka bar yaron ya girma zai zama sababin halakar iyayen, zai ja su ga kafirci, zai ja su ya danna su cikin bata. Ya aka yi san haka? Fa'aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Ya san cewa kuma za a ba su wani ɗan nagartacce, mumini, salihi. Yanzu waɗannan sane-sanen da Sayyidina Khadiru ya sani in ba su zama gaibu ba, me kenan za ka kira wannan? Idan har zai ga yaro, yaro yana mitsitsinsa da shi, ya san cewa yaron nan in aka bashi ya girma zai zama tantagaryar kafiri, kuma zai halakar da iyayensa. Wannan in bai zama gaibu ba, me ya gaibu? Sannan kuma har yake faɗin cewa ana ƙaunar ko yana ƙaunar Allah zai musanya musu da wani ɗan mumini salihi nagartaccen bawan Allah. Shi ma ta ina ya san wannan za a ba su wani ɗan, kuma shi wanda za a ba su ba irin wancan ba ne, wannan mumini ne, salihi ne. Sanin wannan in ba gaibu ba ne, to menene gaibu? Daga ina Sayyidina Khadir ya san wannan? Ka gaibu ne. Waye sanar da shi? Masanin gaibu.
Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Ta yaya aka yi ya san cewa in ya ƙyale bangon nan faɗuwa zai yi? Abu na farko kenan. Ta yaya aka yi ya san ga ma'abota wannan kango? Kuma ta yaya aka yi san cewa a ƙarƙashi abin ne akwai taska? Ta yaya aka yi san waye mahaifinsu, ko mahaifin har ga matsayinsa a wajen Allah, bawan Allah ne salihi nagartacce? Saboda albarkacinsa Ubangiji ya yi duban rahama ga 'ya'yansa. Albarkacin uban wanda yake nagartaccen bawa ne, Ubangiji bai bar 'ya'yan su tozarta ba, bai bari su tagayyara ba. Saboda arzikin uban, sai Ubangiji ya sa Khadiru ya yi musu wannan hidima, ya tsare musu wannan taska wacce mahaifinsu ya binne ya adana musu ita. Da haka ba wanda ya san gaibu sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da shi gaibu. Wannan ita ce abin da Alƙur'ani yake faɗa. An ka tattaro ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, abin da suke cewa da mu, babu wanda ya san gaibu sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da shi gaibu. Amma in ka tsaya kurin ka ce babu wanda ya san gaibu sai Allah, to ƙarya kake. In ka tsaya iya nan, ƙarya kake, kamar ka ce la ilaha ne, baka ce illallahu ba. Saboda ka faɗi ba'alin abin da Alƙur'ani ya faɗa ne, baka haɗo gaba ɗayan abin da Alƙur'ani ya faɗa ba. In za ka haɗa gaba ɗayan abin da Alƙur'ani yake cewa da mu, babu wanda ya san gaibu sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da shi gaibu. Kuma babu wanda ya kewaye da sanin dukkanin gaibu sai Allah. Duk wanda za a sanar da shi gaibun, ba dukkan gaibu za a sanar da shi ba. Wanda ya birinkinta da sanin dukkanin gaibun shine Rabbul Izzati tabaraka ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Wannan ita ce haƙiƙa, ita ce gaskiya. Abinda Alƙur'ani ya koyar kenan, abinda shugaba ya koyar kenan, kuma abinda waƙi ya tabbatar kenan. Amin, amin.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma ma ta'allaqa bil jawarihi
Amma abin da ya rataya da gaɓuɓɓa na annabawa, ayyukansu.
Min al'amali.
Na daga ayyuka.
Wala yakhruju min jumlatiha alqawlu bil lisani.
Wanda daga jumlar waɗannan ayyuka na gaɓuɓɓan annabawa, furucinsu akan harshe shi ma baya fita daga ciki, shi ma wani ɓangare ne na daga ayyukan annabawa.
Fima
Ita ma magana ai aiki ce. Aiki ce kuma wacce ake yin ta da gaba. Wace gaba ce? Baki.
Fima adal khabar allazi waqa'a fihi al-kalam.
In banda zantukansu ko maganganunsu waɗanda suke ajin labarai ko labari, wanda tuni bayani ya riga ya gabata a kansa a fasalin da ya gabata. An yi bayanin hukuncin zantuka da maganganun annabawa abin da yake a jerin labari, abin da za a iya sabanta da cewa an yi gaskiya a cikinsa ko ba a yi gaskiya a cikinsa ba, wanda shi ake kira labari. To bayani ya riga ya gabata filla-filla, dalla-dalla, da hujjoji gamsassu, da kuma bayar da amsoshi masu warkarwa gaban dukkan wata shubha da za a iya sukar wannan asali na kariyar Allah gare su a cikin zantukansu alaihimus salatu wassalamu, waɗanda za a iya sifanta da cewa an gaskata a ciki ko ba a gaskata a ciki ba.
Amin. Wala
An gabatar da wannan bayani. Shi kuma wannan fasali yanzu da muka shigo shi, Za a yi mana bayani ne jumlatan ɗin ayyukan annabawan, ayyukan gaɓuɓɓansu baki ɗaya, har shi harshen, har sauran maganganun nasu waɗanda ba za ka sa su a layin abin da za a ce wanda ya faɗe shi ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya ba. To, me hukuncin sauran zantukan nasu su annabawan Allah? Me hukuncin aikace-aikace da za su yi da gaɓuɓɓansu, abin da hannunsu za ta aikata, abin da zuciyarsu za ta ƙudurce, abin da dunduniyarsu za ta yi tattaki zuwa gare shi, da dukkanin dai sauran ayyuka waɗanda da gaba ake yin su? To, me hukuncin ayyukan annabawa a idar da ya wajaba musulmi ya ƙudurce ta? Ya ya kamata mu ƙudurce game da annabawan Allah a cikin ayyukansu? To shine za a yi mana bayani filla-filla.
نعم. ولا الاعتقاد بالقلب.
Amin. Haka na.
الاعتقاد بالقلب فيما عدا التوحيد.
Eh, haka na yana daga cikinsu ƙudurin annabawa a zukatansu a abin da ba wato a babun ɗayanta Allah ba, ba a babun aƙida ba.
وما قدمناه من معارفه المختصة به.
Kuma banda abin da mun riga dama mun yi bayaninsa a baya na daga sane-sanen shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke ɓance shi da su.
فأجمع المسلمون على عصمة الأنبياء من الفواحش.
To malaman musulunci sun gamu a bisa kariyar Allah ga annabawansa daga aikata miyagun aikace-aikace
والكبائر
da kuma aikata manya-manyan zunubai masu halakar da bayi.
الموبقات. ومسند الجمهور في ذلك.
Abin dogaran su malaman musulunci a wannan wato asali na cewa ismar Allah ga annabawa, wato kariyarsa gare su, wajiba ce, ba zai bar annabawan Allah su yi wani aiki wanda yake na asha ba, ba zai bar annabawansa su yi saɓo wanda ake jeranta shi daga kaba'ir ba.
الإجماع الذي ذكرناه.
To abin da malamai suka dogara a wannan babi shine hujjar ijma'i na cewa gaba ɗayan malaman musulunci akan haka suka haɗu, ba wanda ya fitar kafa akan haka. Gaba ɗayan malamai suna akan cewa annabawa ba za su yi ƙazamin aiki ba, kamar shan giya, kamar sata, kamar kisa, kamar zina. Ba yanda za a yi ta kowane hali kafin annabta bare bayan annabta annabawan Allah su yi irin waɗannan ƙazaman ayyukan. Ba zai yi annabawa su yi haka ba. To duk malam musulunci akan haka suke.
وهو مذهب القاضي أبي بكر.
Wannan shine mazhabar Shehuna Alqadi Abubakar Al-Baqillani, cewa babbar hujja ta ko ta tabbatarwa annabawan Allah kariyar Allah gaburan aukawa cikin irin waɗannan ƙazaman ayyuka shine ijma'i. Wannan ita ce mazhabar Shehu Baqillani.
ومعها غيره بدليل الفعل.
Wa mana'aha ghayruhu, wani Shehu Baqillani kuma ya kore irin waɗannan ƙazaman ayyukan yiwuwarsu a haƙƙin annabawa, shi kuma ba da hujjar ijma'i ya kore ba, a shi kuma wani Baqillani yana korewa ne kamar Shehu Isfira'ini da hujjar hankali. A wajen ma Isfira'inin hujjar hankali kuma tare da ijma'i.
وهو قول الكافة.
Wannan shine maganar wato ragowar malaman musulunci baki ɗayansu, cewa annaban Allah ba za su yi miyagun ayyuka ba, ba za su yi ƙazaman al'amura ba, saboda hujjar hankali. Hankali ne ya ba mu wannan aƙida ta cewa ba zai yi mu iya sawwaro annabawa sun yi waɗannan ƙazaman ayyuka ba.
واختاره الأستاذ أبو بكر أبو إسحاق.
Mallam Abu Ishaqu al-Isfira'ini ya zaɓi wannan mazhabar ta biyu, mai cewa wato hankali, hujja ce ta hankali da ijma'i su ne suke wajabta isma, wato kariyar Allah ga annabawa daga auka cikin waɗannan ƙazaman ayyuka.
وكذلك لا خلاف أنهم معصومون.
Haka na babu saɓani cewa su annabawan Allah ababen karewa ne.
من كتمان الرسالة.
Gabarin ɓoyewar saƙon Allah zuwa ga bayinsa.
والتقصير في التبليغ.
Kuma haka na su ababen karewa ne gabarin wato sakaci ko taƙaitawa a cikin yadda saƙon Allah. Ba wai kurum ba zai ya zama ba su yadda saƙon Allah ba, a ba ma za su yi sakaci a cikin yadda saƙon Allah ba. Ba za su yi rauni a cikin yadda saƙon Allah ba, za su yadda saƙon Allah irin yadda Allah yake so su iyar da shi ga bayinsa.
لأن كل ذلك يقتضي الإسمة منهم المعجزة.
Saboda mu'jiza tana hukuntawar Allah ya ba wa annabawansa kariya daga su irin wannan kusakurai na ɓoye saƙon Allah ko kuma taƙaitawa a cikin yadda saƙon Allah. Wato su yadda shashi su ɓoye shashi. Ba zai zama su ɓoye saƙon baki ɗaya ba, ba kuma zai yi su ɓoye wani sashi na saƙon na Allah zuwa ga bayi ba. Kamar da ba zai yi su aukawa ƙazaman ayyuka miyagu waɗanda mutane ma masu mutunci ba za su iya waɗannan ayyuka ba. To bari kuma su a matsayinsu na annabawan Allah, waɗanda su ne jagororin bayi zuwa ga Allah, masu nuna wa bayi tafarkin Allah.
مع الإجماع على ذلك من الكافة.
Tare da ijma'i a bisa wancananka daga malaman musulunci baki ɗayansu.
والجمهور قائل.
Amma kunzun malaman musulunci suna cewa
بأنهم معصومون من ذلك.
Su annabawan Allah ababen karewa ne daga irin waɗannan miyagun ayyuka da kuma ɓoye saƙon Allah.
من إقبال الله من قبل الله.
Min Takan kariyar da Allah yake ba su.
معتصمون بإخبارهم.
A matakin farko kenan. Sannan kuma a mataki na biyu, su akan kansu masu tsaruwa ne, masu yin taka tsantsan ne ga ƙaddara wacce Allah ba zai ƙaddara musu hakan ba. Sannan su akan kansu a babun kasbi, dama da Allah ya ba wa ɗan adam da ‘yanci da Allah ya ba wa ɗan adam ne abin kirki ko ya akasinsa. To a ɗabi'ar da Allah ya ba wa annabawan Allah, ba za su taɓa zaɓar su yi abin da ba daidai ba.
باختيارهم وكسبهم.
Eh, masu tsaruwa ne da zaɓinsu da tsororinsu.
إلا حسين.
Saboda dama su haka Allah ya su nagartattu.
إلا حسين النجار.
To babu wanda ya bauɗe daga wannan, ya bauɗe ba ya sauɗe ba. Babu wanda ya bauɗe daga malamai akan haka sai wani malami da ake kira Shehu Husainu An-Najjar. Ba Mu'tazile.
فإنه قال.
Saboda shi yana cewa
لا قدوة لهم على المعاصي أصلا.
Shi abinda Malam Husainu Najjar yake faɗa, yana cewa ai su annabawa gaba ɗaya dama haka Allah ya halitto su sulungudun, wato ikon ma su saba wa Allah ba a ba su ba. Haka ba su da wani zaɓi ma na su saba wa Allah ɗin. Shi abin da yake faɗa kenan. Su kuma malamanmu na ahlus sunna abin da suke cewa, a annabawa suna da zaɓin kamar da kowa sauran bayi yake da zaɓin yayi nagari ko ya akasinsa. Amma su Ubangiji yana haska musu tafarkinsu yanda baya barin su dilmiya cikin kwazazzaban duhun saɓon Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma Ubangiji ya musu baiwa ta nagarta, wacce wannan nagartar tasu ita ce ba ta barin su su yi abin da yake a layin aikin asha. Shi kuwa Malam Husainin Najjar ce a ai gaba ɗaya ma ko sun so ko sun ƙi ma ba za su iya saɓan Allah ɗin ba. Shi kuma haka ya ce.
وأما الصغائر.
To wannan zai komo zai ja mu zuwa ga badakala da aka yi ta aƙida. Aka yi saɓani akan mas'alar ƙaddara. Ƙaddara ta Allah da kuma abin da ake kira kasbi, wato tsorwuri. Wai shin bayi suna da zaɓi a cikin ayyukansu, suna da dama su yi abin da yake na daidai, su yi abin da yake ba na daidai ba, ko kuwa bawa dama ba shi da wannan zaɓin tun ran gini ran zane, duk abin da kai kurin dama ƙaddara ce, kai Allah bai bar maka wani zaɓi ba na ka ƙaurace abin da ba daidai ba, ka kuma aikata abin da yake na daidai. In ka yi kyakkyawa kurin sitiyarinka Allah yake juyawa. In ka ga ka yi kyakkyawa to haka aka juya sitiyarinka kamar ƴar tsana. Kaga ƴar tsana ba abin da za ta iya yi, ba abin da za ta iya kanta. Amma in ka ga yaran nan suna ta wasan sai ka ga ba abin da ba ta yi, sai ka ji har hira take yi, har girki take yi. To kaga a haƙiƙa ita ƴar tsanan nan ai ba ta san ma ana yi ba. Amma waye yake wannan hira, yake motsa ta, take hira, yake duk abin da yake, kaga mai wasa da ƴar tsanan nan ita ce da wannan aiki. To haka bayi muke kamar ƴar tsana, sai yanda Allah ya sarrafa mu kawai, ba mu da ikon mu suɓuce daga wani abu da aka ƙaddara. Wato komai ƙaddara ce kurin, in mun yi daidai ƙaddara ce, in mun yi ba daidai ba ƙaddara ce. To haka lamarin yake ko ku a'a, Ubangiji ya ba wa bayi ‘yanci, muna da zaɓi. Zaɓinmu ne mu yi daidai, kuma zaɓinmu ne mu yi abin da ba daidai ba. Da haka in mun yi abin da yake na daidai to mu muka yi, in mun yi abin da yake ba na daidai ba mu muka yi. To wannan akan wato da biyu ta haifa wannan matsala, da jabaranci da ƙaddaranci, jabariya da ƙadariya. Masu ƙadariya suka ce a ɗan adam shine ƙaddarar kansa a hannunsa, da abin da mutum ya ba ruwan Allah, ba wani abu na ƙaddara cikin aikin adam. In ka yi na kirki ko kai kai abinka, in ka yi rashin kirki kurin kai ne abinka. Wancan kuma ƴan jabariya da rawa kuma suka ce a'a ina, ai ɗan adam miskini ne, ai yanda ka san ya tsana Allah yake juya shi, wani yayin a juya shi a sa shi abu kirki, wani yayin kuma a juya shi a sa shi yayi abu da ba na kirki ba. To dukkanin waɗannan mazhabun guda biyu dukkanin su haka ne. Mazhaba ta daidai ita ce mazhabar Ahlus sunna wal jama'a, mazhabar da muke akanta mu Ahlus sunna wal jama'a, muna tsaka tsakin kasbi da kadara. Abin da yake ga musulmi ya ƙudurce cewa a haƙiƙar lamari ba wani abu da zai iya faruwa ba tare da ƙaddarawa daga Ubangiji tabaraka ta'ala ba. Wannan a haƙiƙa kenan. Amma a zahiri duk wanda ya aiki ba Allah za a dangantawa aikin nan ba, kai da aikin kai a dangantawa. Ya sunan wannan abu da za ka yi a danganta maka? Kasbi. Da bawa yana da kasbi, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Sannan kuma in za a buga mun haƙiƙa, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Amma a bisa zahiri kuma to laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. In kai aikin kirki eh naka ne, kai kai aikin kirkin nan. In kuma kai aikin tsiya naka ne, kai kai anka. To wannan shi zai zama an haɗo gaba ɗayan koyarwar da Allah ya koyar da mu. Abin da ke so mu ƙudurce akan wannan mas'ala kenan, mu ƙudurce cewa a haƙiƙa wallahu khalaqakum ma ta'malun. Amma a zahiri laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Haka a haƙiƙa jabaranci, a zahiri ƙaddarci. Ba za ka zama akan daidai ba ka haɗa tsakanin aƙida guda biyu. Dan haka Alƙur'ani haka ma ake Allah koya. Amin.
Saboda idan ka tafi zuwa ga ƙaddaranci, ba ruwan Allah, komai ba ne, to wannan ma iya kai ka gaban kafirci. Zai zama kenan ga wani abu da yake faruwa wanda babu dangane na Ubangiji tabaraka ta'ala a cikinsa. Bawa zai zama shi akan kansa shine mai halittar aikinsa. Bawa zai zama shine yake da mallakin ƙaddarar kansa. Wannan ya ruguje duk aqidul izzati Azza wa jalla.
Jalla jalaluhu.
In ka tafi ga jabaranci kuma, to ka ruguje shari'a. Ita ƙadariya ruguje aqida take, ita kuma jabariya ruguje shari'a take. Saboda in ka tafi ka ce a duk abin da ba zai yi ba shi da wani zaɓi a ciki, kurin ƙaddara ce. In ɓarawo ya sata, kurin haka Allah ya ƙaddara masa. Idan mutum ya yi kisan kai, kurin haka Allah ya ƙaddara masa. In ya sha giya, kurin haka Allah ya ƙaddara masa. To in ka kore cewa ba za a danganta bawa aikin da ya ba, to ashe kenan babu alhaki a kansa. In wani ya kashe wani kenan ba za a yi kisasi ba kenan, saboda ai Allah ne ya kashe shi. Idan ya sha giya, ashe dan me za a ci kumo shi? Dan me za a yi masa bulala? Ya yi iya da kansa? Ai Allah ne ya kaddara masa. To kaga shari'a ta gama rushewa. In ka tafi ga jabaranci, to shari'a ta ruguje. In kuma ka tafi ga kadaranci, to aqida ta ruguje. Musulunci ba zai yi ba sai ka tabbatar da aƙidar, ka tabbatar da shari'a. Amin. To wannan shine bisa saɓaninsa a bisa wannan asalin, shine shi Malam Husainin Najjar shi yake faɗa ai su annaba, saboda wato kaga mai aƙidar a jabaranci ne kenan, aƙidarsa jabariya yake a kanta. Shine yake cewa ai su annaba dama ba su da wani iko ma na su saba wa Allah ɗin, da haka dole ma ya zama sun ba Allah, dole ma ya zama sun yi daidai, saboda ba ma su da ikon su yi ba daidai ɗin ba. To wannan ba daidai ba ne. Annaba ba za su saba wa Allah ba, annaba ba za su yi abin da yake ba daidai ba, amma ba dan ba a ba su ikon su yi ba daidan ba. Su ma an ba su iko na su yi abin da ba daidai ɗin ba, amma kuma an yi musu tagomashin ba za a bari su yi abin da ba daidai ɗin ba. Amin.
Wa amma as-sagha'iru.
Amma ƙananan zunubai,
fajawwazaha jama'atun min as-salafi.
To wasu tari daga malaman musulunci magabata suna ganin yiwuwar ta a haƙƙin annabawan Allah.
Wa ghayrihim.
Da waninsu daga majinkirta na malamai 'yan baya.
Wa huwa madhhabu Abi Ja'far at-Tabari wa ghayrihi.
Wannan ita ce mazhabar Mallam Abu Ja'far at-Tabari kamar da masanan malamai a fannoni daban-daban, musamman ilimin tafsiri da ilimin tarihi, har da ilimin hadisin ma, da ma ilimin aqida ita kanta.
Na'am. Wa ghayrihi min al-fuqaha'i.
Da waninsa daga malaman fiqhu.
Wal muhaddithina.
Da malaman hadisi.
Wal mutakallimina.
Da malaman tauhidi.
Wa sanuridu ba'da hadha ma ihtajju bihi.
Da sannan za mu kawo abin da suka kowanne daga cikinsu ya kafa hujja da shi akan abin da ya tafi zuwa gare shi bayan wannan.
Wa dhahabat
Yanzu nan kanin labarai muke bayarwa. Za mu komo kowa za mu faɗi me hujjarsa.
Na'am.
Da wanda ya ce ba za su ba sa annaba ba sa yin irin, da kuma wanda yake cewa a'a, annabawa kaba'iru ne ba sa iya yi, amma annabawa za su iya yin sagira.
Wa dhahabat ta'ifatun ukhra.
Wasu jama'a kuma na malamai sun tafi zuwa ga cewa
ila al-waqfi.
Su sun tsaya tsaka-tsaki.
Na'am.
Su ba za su yanke da cewa annabawan ba sa sagira ba, ba kuma za su iya yankewa da cewa annabawa sukan ko zai yi su aikata sagira ba. Saboda ba su samu wata hujja da za su dogara da ita akan cewa annaba ba sa sagira ba, Ko kuma zai yi su aikata sagirar.
Na'am.
Suka ce su sun ja burki, sai ran da suka samu hujja da ta gamsar da su akan ɗayan mazhaba guda biyu sai su tafi zuwa gare ta.
Wa qalu.
Suka ce
Al-aqlu la yuhilu wuqu'aha minhum.
Hankali baya kore aukuwar sagira daga annabawa.
Walam ya'ti bish-shar'i qati'un.
Kuma a shar'ance kuma babu wata hujja ta shari'a yankakkiya da ta zo wacce take tabbatar da cewa annaba ba zai yi su aikata sagira ba.
Bi ihdal wajhaini.
E, ko kuma hujja yankakkiya ta shari'a da ta zo da cewa annabawa za su iya aikata sagira.
وذهبت طائفة أخرى من المحققين من الفقهاء.
Wasu jama'a kuma na daga malamai muhaƙiƙai, na daga malaman fiqh da malaman tauhidi da malaman hadisi,
إلى اسمتهم من الصغائر.
Sun tafi zuwa tabbatar da kariyar Allah ga annabawansa daga aikata saga'iru.
كإسمتهم من الخبائر.
Irin yanda Allah ya kare annabawansa daga aikata kaba'iru, to haka ya kare su daga aikata saga'iru. Annabin Allah ba zai aikata saɓo wanda yake ya kai matakin kabira ba, ba kuma zai aikata saɓo wanda yake koda a matakin sagira wannan saɓon yake, annaba ba za su iya yin sagira ba. Wannan shine mazhabi na uku.
Na'am.
Wanda kuma shine ingantacce.
Qalu li ikhtilafi an-nas fi as-sagha'iri.
Masu wannan mazhabi na kore saɓawa Allah a haƙƙin annaba, sawa'un a matakin sagira ko a matakin kabira, suka ce amma kabira ce ba za su iya yin ta ba. To ai wannan babin na sagira da kabira a cakuɗe yake. Me sagirar, me kabira? Ai rikici ne ba ƙarami ba. Abinda wani malamin yake sa shi a jerin saga'iru, a wajen wasu malaman wannan abin ba sagira ba ne, kabira ce. To don haka kenan in ka buɗe ƙofar cewa za su iya yin sagira, kabira ce ba za su iya ba, to shikenan a fakaice ka buɗe hatta ƙofar kabira ɗin. Saboda sagirar da kai kake ganin ta sagira ce, wani kuma malamin yana mata kallon kabira ce. Kuma kabirar da wani malamin yake kallon ta a matsayin kabira, to wani malamin kuma yana mata kallon sagira ce.
Na'am. Wa ishkali dhalika.
Ta ɗauke? Aha.
Na'am. Wa ishkali dhalika.
Da irin rikicin da yake cikin wancananka.
Wa qawlu Ibn Abbas wa ghayrihi.
Magana sai na Ibn Abbasin da waninsa daga malamai.
Inna kulla ma usiya Allah bihi.
Usiya Allahu bihi.
Inna
Aka ce Ibn Abbasin ya ce dukkan abin da aka saɓi Allah da shi,
fa huwa kabiratun.
To wannan abu babu sagira a ciki, in dai saɓo ne to duk saɓo kabira ce.
Wa innahu
Muddin an saɓi Allah, to babu abin da za a saɓa Allah a ga cewa wannan abu ne ƙanƙani. Babu ƙanƙani a cikin zunubai. Duk saɓo babba ne.
Wa innahu
In ji Ibn Abbas.
Wa annahu innama summiya minha as-saghiru.
Eh, amma an bambanta wajen ambatan zunubai ne, aka raba su gida biyu. Waɗannan zunubai aka kira su da kaba'iru, waɗancan kuma aka kira su da saga'iru.
Bil idafati ila ma huwa akbaru minhu.
Saboda wato takan danganta su zuwa ga waɗanda suka fi su muni, waɗanda suka fi su ƙazancewa. Yanzu kaga ai ba za ka haɗa sata da kisan kai ba. Ba za ka haɗa, kaga dukkaninsu kaba'irin ne ma. Amma kaga a ita kanta kabirar, wata kabirar ta fi wata muni.
Yanzu kaga ba za ka haɗa shan giya da zina ba. To haka haka suke su kansu kaba'irun akan kansu, wata kabira ta fi wata muni. Da haka su suke cewa ai ba wai ta kan cewa ga wani zunubi wanda sassauƙa ne, yana da baya da wani girma a wajen Allah har aka kira wancan kabira, wannan aka kira shi sagira. A'a, an kira waɗansu kaba'iru, waɗansu an kira su saga'iru, ta kan auna su da juna. Idan ka kara wannan zunubi da wancan zunubi, to akwai zunubin da in ka kara shi da wani sai ka ga wancan ya ninninka wannan. Amma kowanne akan kansa ala haƙiƙa abu ne babba. Saɓan Allah ba abu ne sassauƙa ba, ba abu ne ƙarami ba.
ومخالفة الباري في أي أمر كان.
Saba Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin kowane al'amari ne ya kasance.
يجب كونه كبيرة.
Ya wajaba mu dube shi a matsayin cewa al'amari ne babba.
قال القاضي أبو محمد عبد الوهاب.
Shehuna Alƙali Abu Muhammad Abdulwahabi Almaliki Albagdadi ya faɗa.
لا يمكن أن يقال.
Ba zai yi a ce ba.
إن في معاصي الله صغيرة.
Ba zai yi a ce akwai sagira a cikin saɓannin Allah ba.
إلا على معنى أنها.
Sai ta fuska cewa su waɗanda aka kira su saga'iru a cikin nau'o'in zunubai ko saɓanni.
تغتفر.
Wato Ubangiji ne tabaraka ta'ala ya raba saɓo gida biyu. Akwai irin saɓon da in ka yi masa shi, to ko baka tuba ba, Ubangiji zai iya yafe maka shi. Akwai kuma nau'in zunubin da in ka yi wa Allah shi, to Allah ba zai taɓa yafe maka shi ba sai ka tubar masa zai yafe maka. Waɗanda baya yafewa sai bawa ya tuba, to su ake kira kaba'iru. Waɗanda kuma yakan iya yafewa ko da bawa bai tuba ba, su ake kira saga'iru. To ta nan ne kullum wannan ambato aka kira waɗannan kaba'iru, waɗannan kuma aka kira su da saga'iru. Ko kuma ta kan ƙauracewa ire-iren waɗancan da ya ce ba zai yafe ba sai ka tuba, to su waɗanda yakan yafe ɗin, to in baka irin waɗancan da ya ce ba yafewa sai an tuban, to su waɗannan ko baka tuban ba, tunda baka yi masa irin waɗancan ba, to sai ya yafe maka su. To ta nan ne ake kiran waɗancan kaba'iru, waɗannan kuma a kira su saga'iru.
نعم، تغتفر باجتناب الكبائر.
Eh, ana yafe su ne an kira su da saga'iru saboda in ka ƙaurace kaba'irun, Allah yakan yafe maka ko da baka tuba ba.
ولا يكون لها حكم مع ذلك.
Wala Sai ya zama ba ta da ma hukunci, kamar babu ita ne.
يكون لها حكم.
Muddin ka ƙaurace wa kaba'irun, to saga'irun ka ababan yafewa ne a karamcin Allah da falalarsa.
بخلاف
Da haka kamar ma baka yi su bane.
بخلاف الكبائر.
Kaga a wajen Allah muminin da zai ƙarya sau ɗaya a shekara, kaga wannan kamar ma bai yi ƙarya bane a wajen Allah, saboda wannan ƙaryar da ya ta sau ɗaya a shekara, ko ya tuba ko bai tuba, Allah zai yafe masa ita. Amin. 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 Sai za a yi.
Subhanallah.
Kowanne a cikinmu nan
Astaghfirullah.
A ce sai an yi wa mutum screening a tsawon shekara guda ɗaya.
Ai.
Sau nawa ya faɗi abin da ba haka ba?
Ai, a sati mala.
Wanda za su tsallake ai suna da ƙaranci, sun yi ƙaranci. Kuma abin da za mu sani fa, duk abin da ka faɗa wanda ba haka ba, to fa ƙarya ne fa. In dai ka faɗa abin da ba haka yake ba fa, ƙarya ce fa. Eh.
Subhanallah.
Daidai da rarrashin yaro kana yi, zan sai maka mota, zan sai maka chocolate, zan sai maka, saboda Ka rarrashe shi ya shiru, hatta wannan fa ƙarya kake girba in baka yin ba.
La ilaha illallah.
Ko in ka san a ranka cewa ba za ka yin ba, to ƙarya fa ka girba. Eh? To.
Na wasa ba.
Amma ka ga wata ƙarya ai sama take da wata ƙarya. Yanzu irin ƙarerayen da za mu yi wa 'ya'yanmu, za mu yi maka abu kaza don mu rarrashi yaro ya shiru. Yanzu za ka auna irin wannan ƙaryar da ƙaryar da shugabanninmu suke yi mana.
Ina. Wahala.
Rantsa-rantsan da suke yi da Alƙur'ani akan tsarin dokokin tsarin mulkin Najeriya, za a tsare amanan mu, za a tsare dukiyoyinmu, za a tsare rawukanmu, mutuncinmu, lafiyarmu. Za su bi dokokin Najeriya sau da ƙafa. Za ka gwada wannan ƙaryar yanzu da ƙaryar da uba zai wa ɗansa, zai sai masa cakulet ko zai sai masa jirgin sama.
Ai.
Su kansu kaba'iru hawa hawa ne.
بخلاف الكبائر.
Saɓanin waɗanda aka sa su zunuban da aka sa su aka jera su a jerin kaba'iru.
إذ لم يتب منها.
Idza in mutum bai tuba da gare ta ba,
فلا يهبطها شيء.
Ba abin da zai kankare masa ita sai tuba. Shi kuma tuba da mun sani ba sharaɗi ne dan ka tuban ma a yafe maka ba. Raja'i ne. Ana ƙaunar in an tuban zai gafara, zai yafe. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, barka shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka saka wa shugaban mu da alkhairi.
آمين.
Yana nan yana taimaka wannan aiki.
صلى الله عليه وسلم.
Ana ta bijiran masa da ayyukan. In ya ga na kirki ya ta sa mana albarka, ya ta shi mana albarka. In ya akasi kuma ya taro a mana Allah. Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu. Aikin kenan ba dare ba rana, ma'aikin Allah aikinsa kenan.
لا إله إلا الله.
Kamar da hadisi ingantacce ya tabbatar. Amin.
والمشيئة في العفو عن
Eh, malamai suna ce akwai inda ta halatta. Suna ce yanzu kamar wajen sulhuntawa tsakanin masu husuma guda biyu, mace ce da mijinta aka yi baran-baran. A irin wannan malamai suna cewa in ka san akwai wata ƙaryar da za ka yi ka girba musu ta kusanta su da juna, su sasanta da juna, to an yi afuwa gabaran irin wannan.
Na'am.
Amin. Irin wannan ita suke kira farar ƙarya. Eh, farar ƙarya.
والمشيئة في العفو عنها إلى الله تعالى.
Amma ganin damar yin yafiya a kanta, wannan yana hannun Allah tabaraka ta'ala, abin fawwalawa ne zuwa gare shi.
وهو قول القاضي أبي بكر وجماعة أئمة الأشعرية.
Wannan shine faɗin shehuna Alƙadi Abubakar Albaqillani da wani tari daga malaman Ash'ariya.
وكثير من أئمة الفقهاء.
Da dama daga cikin jagororin malaman fiqihu.
وقال بعض أئمتنا.
Shashin malaman mu sun faɗa.
ولا يجب على القولين.
A dukkan waɗannan bayanai guda biyu da masu cewa isma a haƙƙin annabawa gabaran aikata saga'iru wajiba ce, da masu kuma cewa a isma a haƙƙin annabawa gabarin aikata saga'iru ba wajiba ba ce. A bisa dukkanin waɗannan zan wato mazhabobin guda biyu,
أن يختلف أنهم معصومون عن تكرار الصغائر.
to bai halatta a yi saɓani a cikin cewa su annabawan Allah ababen karewa ne gabaran nana ta saga'irin ba. Hashi ne cewa za su iya aikata sagirar, to bai halatta gare shi ya kasassabar cewa kuma za su iya nanata wato sagirar ba. Ai ta sagira daga inda aka nanata ta kuma za ta tashi daga sagira Za ta risku zuwa ga kabira.
Na'am. Wa kathratiha.
Eh, dole shi ma ya tabbatar da cewa ko da a irin tasa fahimtar, a tasa mazhaba cewa za su iya aikata sagira, to dole kuma ya yanke da cewa to ba za su maimaita sagira ba, ba kuma za su yawaita aikata sagira ba.
إذ يلحقها ذلك بالكبائر.
Saboda maimaituwarta a tare da su ko yawaita ta daga gare su zai riskar da ita zuwa ga kabira.
ولا في صغيرة أدت إلى إزالة الشحمة.
Izalatul hishmati.
Na'am.
Haka na bai halatta a yi saɓani ba a cikin tabbatar da kariyar Allah ga annabawansa ga barin aikata ko da sagira ce, amma wacce za ta wato zub da mutunci, za ta bayyana da ƙarancin kunya, ta bayyana da annabawan Allah a mabayyana ta wato sauƙin kunya. Ko ya zama sagira ce, amma in sun yi ta za a kalle su da sun yi abun kunya. To dole hatta shi wanda yake ganin annabawa za su iya yin sagira, to dole sa shi ma ya ƙudurce cewa duk sagira da ta ka irin wannan ajin ba za ta yi annabawa su ta ba. To ba sagira ba, ai irin wannan hatta abin da ma yake halal annabawa ba za su yi shi ba, saboda ba annabawa ba, adali ma baya yin haka, bari annabin Allah.
Na'am.
Me suke cewa ne? Wal adlu man yastanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Sannan kuma wa ma ubiha wa huwa lil iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Adali ma abin da duk zai zubar da mutunci, ko da halal ne, ba zai yi shi ba. To bari annabin Allah. To bari kuma a ce sagira ce wacce za ta zubar da mutunci. Yanzu adali ba zai taho yana tafi akan hanya a cikin al'ummar Hausawa wanda za a iznace shi adali, ba zai taho kuma da tsinken tsire a hannunsa yana tafi akan titi yana figa yana tauna masa yana tafi. A wajen Bahaushe wannan zub da mutunci ne. To bai kamaci adali yayi haka ba. Kuma wanda yake haka, komai nagartarsa, in zai dinga yin irin waɗannan abubuwan masu zub da mutunci a cikin al'umma, to za a yi suka a cikin adalcinsa.
Na'am.
Amin. To yaya annabawan Allah, wannan adali ma kenan. To bare kuma annabi.
Wa asqatat al-muru'ata.
Eh, haka na duk abin da zai bayi zuwa ga su zub da mutuncinsu, annabawa ba za su yi shi ba.
Wa awjabat al-izra'a.
Ko abin da zai jawo wato mabiyansu su rena su, ba zai yi annabawa su yi shi ba.
Wal khasasata.
Ko ya jawo musu ƙasƙanci.
فهذا أيضا مما يعصم عنه الأنبياء إجماعا.
To dukkan irin wannan shi ma yana daga abin da ake Allah yake kare annabawansa gaburan auka masa. Ba a layin, ba a jerin sagira ba, ko da a jerin halal ne, Allah ba zai bar annabawa su irin wannan halal ɗin wacce za ta zubar musu da mutunci ba.
إجماعا.
A bisa ijma'i na malaman musulunci.
لأن مثل هذا يحط منصب المتسم به.
Saboda aikata irin wannan yana ƙasƙantar da matsayi da darajar wanda ya sifanti da shi.
ويزري بصاحبه.
Yana sawa a rena ma'abocinsa.
وينفر القلوب عنه.
Yana kore zukatan bayi gabara mai irin wannan.
والأنبياء منزهون عن ذلك.
Amma banda a wannan zamanin namu.
Allah ya gata.
Mu a wannan zamanin namu ma, in ma kana so ma jama'a ta yaɓe kama, to ka dinga rashin mutunci.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haka lalacewar zamanin ta zama.
Assalam.
In kana so ma ka samu farin jini, to ka zama tantiri, ka zama fajiri, fasiki mara kunya, wanda baya kunyar ya ɓoye fasikancinsa da fajircinsa. To yanzu ka yi farin jini a wannan al'ummar da muke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kiyashe mu.
والأنبياء منزهون عن ذلك.
Su annabawan Allah ababen karewa ne da kariyar Allah daga aikata irin wannan.
بل يلحق بهذا ما كان من قبل المباح.
Bari dai hatta abin da yake ya kasance daga katarnin abin da yake halaliya ne yana ruskuwa da irin wannan.
فأدى إلى مثله لخروجه بما
Muddin ya bayi zuwa irin wannan abin da aka ambata na wato zub da mutunci da bayuwa zuwa ga ƙasƙanci da jawo musu reni, to ko halal ne ya bayi zuwa haka, annaba ba za su yi shi ba.
بما أدى إليه عن اسم المباح إلى الحظر.
Eh, a haƙƙin annabawa wannan abin ko da halal ne, to amma saboda abin da zai jawo musu, to su a haƙƙinsu zai tashi daga halal ya zama haram.
وقد ذهب بعضهم إلى إسمتهم من موافقة المكروه قصدا.
Wasu daga malamai sun tafi zuwa ga cewa su annabawan Allah ba ma kurin ababen karewa ne ga biran aikata saga'ir ba, a hatta makaruhi ma annaba ba za su aikata abin da yake makaruhi ba.
قصدا.
Da niyya.
وقد استدل بعض الأئمة.
Shashin manya-manyan malaman musulunci sun kafa hujja
على إسمتهم من الصغائر.
A bisa kariyar Allah ga annabawansa daga aikata ƙananan zunubai.
بالمصير إلى امتثال أفعالهم.
Saboda zamowar al'ummar su zuwa kwaikwayon ayyukan annabawa.
واتباع آثارهم.
Da bibiyar guraben annabawa. An ce da mu inda duk suka ɗage ƙafarsu mu ajiye tamu a gurbin. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun wa in tuti'uhu tahtadu.
وسيرهم.
To bai sa mana kaidi ba, bai iyakance ba, itlaqi Allah ya. Haka a cikin komai ya ce muka bi sayyidina rasulullahi, ya ce za mu shirya, kuma ya ce kwaikwayo kyakkyawa ya tabbata gare mu a cikin kwaikwayon mu ga sayyidina rasulullahi a komai. Haka ya za a yi Ubangiji ya bar shi ya sagira? Saboda inda zai yi su yi sagira, to sagira ai ta tashi daga sagira ta zama da'a kenan, tunda Ubangiji ya umarce mu da biyayya gare su, biyayya mutlaka. To kaga inda zai yi su aikata sagira, ashe an umarce mu mai biyayya gare su, mai koyi da su hatta a cikin sagira kenan. Wallahu la ya'muru bil fahsha. Sagira duk da yake sagira ce, amma a layin fahsha'u take. Allah kuma baya izini kuma baya umarni bayan sa su aikata duk abin da yake a layin fahsha'i. Amin.
وسيرهم مطلقا.
Da tadodin annabawa ba za a samu irin wannan ba baki ɗaya a bisa ilaki.
وجمهور الفقهاء على ذلك.
Kunzun malaman fiqihu na malaman musulunci suna akan haka.
من أصحاب مالك والشافعي وأبي حنيفة.
Na da almajiran Maliku Da almajiran Shafi'i da Abu Hanifa.
من غيرهم التزام قرينة.
Min ghairi iltizami, ba tare da wato tabbatar da wata hujja ba.
نعم.
Cewa duk abin da annabawa suka yi ba a neman mu da sai mun sun ba mu hujja kan nisa suka yi. In suka faɗa, ba a ce sai mun nemi hujja da gare su me yasa suka faɗa ba. A da sun ce ko suka aikata, babu da wani illa mai koyi, illa mu yi biyayya.
نعم.
Babu zancen kamar digi, me yasa aka yi abu kaza? Kana yin haka ma ka saba wa Allah, ka shiga layin Zulkhuwaisira kenan, sai ka zama tsinanne.
أستغفر الله.
Sai na Rasulullahi ba abin diddigi, in yayi kurin yi ake, sai in shi da kansa ya yi bayanin cewa a wannan wani kadami ne da shi kaɗai Allah ya keɓance shi da shi, ko ya bayyana da wata alama wacce za ta nuna da cewa i wannan kadamin nasa ne shi shi kaɗai.
بل مطلقا.
Bari biyayya da kwaikwayo gare su wajibi ne a bisa idlaki, babu ƙaidi, babu waigi, babu sharaɗi.
عند بعضهم.
A wajen wasu malamai.
وإن اختلفوا في حكم ذلك.
Duk da sun yi saɓani a cikin cewa me hukuncin yin kwaikwayo muɗala'i ga ayyukan annabawa.
نعم.
وحكى ابن خويز.
Wajibi ne ko mustahabbi ne ko halal ne?
وحكى
Mallam Ibn Khuwayz min Daza ya hakaito.
وأبو الفرج عن مالك.
Da Mallam Abul Faraji Al-Maliki sun hakaito ga Imamu na Maliku.
التزام ذلك وجوبا.
Cewa a bisa wajabci ne tilas al'umma ta bi annabanta a cikin komai. Duk abin da muka ga annabawa sun yi, to wajibi ne mu kwaikwaye su, mai koyi da su a ciki. Ita Malikiya tana akan cewa wannan biyayyar ta ta kai tsaye ga annabawa, biyayya mutlaka, wajiba ce, ba mustahabba ba ce, bare ma a ce ja'iza.
وهو قول الأبهري وابن القصار.
Wannan shine faɗin Mallam Abhari da Mallam Ibn al-Qassari.
وأكثر أصحابنا.
Da mafi yawan abokanmu malaman Malikiya.
وقول أكثر أهل العراق.
Wannan shine faɗin mafi yawan malaman Iraki.
وابن شريج.
Da Mallam Ibn Suraijin.
واصطراخي وابن البرين.
Da kuma Istakhari.
نعم، اصطخري. وابن الخبيران.
Da Mallam Ibn Khairana daga malaman Shafi'iyya.
وأكثر الشافعية على أن ذلك ندب.
Amma mafi yawan malaman Shafi'iyya suna akan cewa irin wannan biyayyar mutlaka ta nan take ba wajiba bace ga al'umma, wato ga annabawansu, mustahabba ce.
نعم، وذهبت طائفة إلى الإباحة.
Wasu kuma malaman sun tafi zuwa cewa a ba wajibar bace, ba mustahabba bace, halal ce.
وقيض بعضهم الاتباع فيما كان من الأمور الدينية.
Wasunsu kuma sun ƙayyade wannan biyayyar mutlaka ta nan take, wato cewa wajiba ce a cikin abin da yake daga al'amuran addini.
نعم، وعلم به.
Amma ba wajiba ba ce al'amuran da ba na addini ba. Al'amura na bashariya yanzu kamar in ya zama kamar ababen cin abinci ne, to kaga ai ba za a ce dole wajibi ne irin yadda shugaban yake ci haka za mu ci ba. So in aka ce wannan wajibi ne, ai mun kaɗe. Kaga ababin bacci ba za a ce irin yadda yake nasa rumtsawar a ce haka za mu yi tamu ba. In aka ce ku haka za mu yi, nan ma mun kaɗe.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu cin abinci, ma'aikin Allah da bai taɓa ƙetare loma uku ba, yanzu aka ce mu yi biyayya, mu yi kwaikwayo da shugaba a cikin cin abinci, aka ce wajibi ne, in ba mu kwaikwaye shi a inda yake cin abinci ba, mun saba wa Allah. Ai kaga mun gama halaka. Loma uku, lomar kuma wace iri? Ita ma irin tasa, ba irin tamu ba. Yo loma ce wace a haƙiƙa kamar da nake muku ba loma sunanta ba, wannan ya fita sunanta. Lomar da za ta da yatsa uku muka yanda ka san wuƙar birkila za mu kantara cikin akushi, inda hannu ne, in kuma dama ba da hannun ba ne, dama gashi dama da wuƙar cin abincin za mu saka cokali, kana kamfatowa kana kaiwa. Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsoma yatsa biyar ya ɗebo abinci da shi ba, yatsa uku yake sawa ya fita ya kai bakinsa mai albarka.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Ai ka gara da suka yi mana wannan tafsilin, gara da aka rabe wannan hukunci. Mai koyi da shi a al'amuran addini, wannan shine wajibi, amma mai koyi da ma'aikin Allah al'amura na mujarradin yanda rayuwa ta duniya take gudana, wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. An mun koyi da shi muna da lada a cikin wannan, in kuma ba mu samu yin koyin ba, ba mu saba Allah ba, ba mu da zunubi a ciki. An ce yana loma uku, kai in ka zo ka yi 100, to baka saba Allah ba.
Allah ya gawata.
Baka saba Allah ba. Ba ya cin abinci sau uku a rana.
Wai.
Ya karin kumallo, ya ci na rana, ya ci na dare, ba ya yin haka. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka tarihin rayuwarsa haka ya mana.
Kaga mu kwanan da ba a samu hakan ba, ai kaga abu bai yi kyau ba. Ran da aka rasa ɗayan nan, a ce an waye gari yau ba za a iya samun karin kumallo ba, ko an waye gari an karya amma babu na rana, ko kuma an karya an ci na ranan amma ba halin na dare, ai abu bai yi ba. To alhamdulillah dai da Allah ya sa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Alhamdulillah. Amin, amin.
Alhamdulillah.
Amin. To amanan
من الأهوال يا خير عالمي، بزل سؤالي يا طبيبي وهاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.